Mubina, ina so ki riƙe alƙawarina, kar ki taɓa mantawa da ni a rayuwa, domin ina.
In ba ke ba ya riga da ya gama rayuwarsa.
Zoran, ko za ki koma ne?
Inda nake tunanin zan samu aikin nan, amma har yanzu shiru ne wallahi.
Na zama yarinya.
Amma gidan su Mubina ne suka ce in fito.
Ka fito kamar ya?
Daga yanzu ni zan ɗau mataki, abin ya ƙare, ya ishe ni haka.
Waye kai? Nasir ne, saurayin Mubina. Ya haƙuri don Allah.
To baka je ka yi gara-gara ba ka ɗan nema?
Ban san haka abin ya faru ba, Nasir. Sai ɗazu Salim yake gaya min cewa wai ka faɗi a hanya an kawo ka gida. Allah ya sa dai ba dai ulcer ka ba ne ya tashi.
Wallahi Nasir, ba amsa ta bace ba. Abin da ya faru da ni ya yi matuƙar tayar min da hankali. Wallahi ƙwara ulsa ta ta tashi da abin da ya faru da ni.
Wannan wani abu ne kuwa?
Ka ji abin da ya faru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ya faru kenan?
Wannan shine abin da ya faru. Abokina, don Allah ka taimaka min. Wallahi idan na rasa Mubina, ba zan iya rayuwa ba. Mutuwa zan yi. Don Allah kai gaggawa fito min da mafita a rayuwata.
Insha Allah ba za ka mutu ba, sai ka auri Mubina. Amma yanzu jira ni, insha Allah zan zo ma da labari mai daɗi.
Na gode Abdallah. Allah ya saka da alkhairi. Ka gaida gida. Na gode.
Malam, yanzu yaron nan ba ya kwana ba da lafiya, ba za ka shiga ka duba shi ba?
Ni na aike shi? Ai kaɗan ma ya gani. Duk wanda zai bijira wa maganar iyayensa ba zai ga daidai ba.
Kuma duk iyayen da suka yi tauye ma ɗansu hakkinsu, Allah ba zai bar su ba.
Ni ke faɗa wa Allah ba zai bar ni ba?
Gashi nan kana ƙoƙarin kashe mini ɗa, ɗa ɗayan da na haifa. Nake ji da shi, amma kana ƙoƙarin ganin bayansa. Bayan za ka iya yi masa maganin matsalarsa, malam.
To, wannan kuma ke ta shafa.
Na shiga uku.
Iye! Wanke-wanke da na sa kike na shine kika zo kika tagumi? Iye! Ai kuka ba naki ba ne, Laila Majanut. Wanke-wanke da na sa kike tun ɗazu? Ana ƙoƙarin ai miki gata? Shine ba kya gani? Shine ba kya son gata kika zauna kika ta kuka? Kin fi so ki tsufa a bakin ƙofa? Kamun ne ya ga wata budurwa ya aure, kina nan ke kuma ya tsufar da ke a bakin ƙofa. Dan Allah ki mun wanke-wanke. Banzan yara za a oh tafiya kika yi? Za a muku gatan ba kya son gata? Ya yi kyau, ni bari in zauna in yi wanke-wanke. Tunda ana miki magana ba kya ji. Ya yi kyau, za a miki gata? Kin fi so ki tsofe a titi? A ringa nuna ki? Ya yi kyau. Yaran yanzu ba ganewa suke yi ba. In dai za ka gaya musu gaskiya, ai gani suke kamar an takura musu. Ai shi kenan. Ni sai in yi wanke-wanken da kaina.
Kai kenan ko da yaushe a gidan ba ka samu.
Na wuni baba?
Lafiya. Yawa. Lafiya.
Daman baba na zo akan maganar Nasir.
Ina jin ka yaron kirki, faɗa mun me yake tafa da kai.
Daman baba gidan su Mubina ne aka ce idan bai turo ba kai ya ƙara zuwa. To shine na zo na same ka ka san me za ka yi akan abu.
Sani baƙin munafiki, wato zuwa kai ka tsere ni kar na fita har sai ya nemo muku aure ko? To an iya nemo muku auren. Ka taɓa ganin da aka aura wa mutum aure ba shi da sana'a yi? Ina jin da kuke zuga shi ko? To kuma wane ne? Ka je ka faɗa masa cewa na ƙin je nema masa aure. Ai ni baban yarinyar mai amin daidai ya nuna min cewa ya san abin da yake, ya san ciwon kansa, sannan kuma ya san zafin ciwon ƴarsa. Kaga ina ma kallon mai hankali daga yau ka ƙara zuwa mun da wannan zancen.
To yanzu ya Nasir ɗin yake?
Lafiya za mu ci. Amma sai dai Abu ya ƙi sauka da kan ƙudurinsa na zuwa ya nema masa aurenki saboda bai da sana'a.
Inna lillahi. Ni dai dan Allah ka faɗa wa Nasir dan Allah kar ya rabu da ni. Wallahi ina son sa. Dan Allah ka ce mai duk tsanani duk wuya. Dan Allah muna tare.
Ka ji duk maganganun da muka yi da ita da abubuwan da ta gaya min.
Allah sarki. ‘Yar amana kenan. Wallahi Abdallah, wannan dalilin ne kaɗai ya sa kaga na jajirce a kan Mubina. Duk wanda ya samu Mubina ya bari ta kuɓuce mai, ya yi babbar asara a rayuwa. Domin duk inda kake neman mace mai halacci, Mubina ta kai. Abdallah, ina matuƙar son Mubina, ina ƙaunarta. Ita ce jina, ita ce ganina, ita ce komai na rayuwata. Abdallah, son da nake wa Mubina, wallahi ni dai ba zan taɓa iya misalta sa ba. Ina matuƙar son Mubina, abokina.
Allahu Akbar. Insha Allah sai ka bar Mubina. In Allah da sai na ga 'ya'yanku kai da ita.
Na gode abokina da wannan addu'a. Allah Ubangiji ya sa.
Sannu ƙawata, kina ta zaune tun ɗazu ko?
Wallahi kin ajiye ni ba?
Na baki sannu da zuwa.
Yawwa.
Kin sha hanya.
Na sha hanya, kin taso ni cikin wannan lokaci.
To ba dole ba, wa zan taso in wuce ki. Ina yini?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Ya gida?
Lafiya ƙalau. Ƙawata, me ya faru kike min irin wannan kiran gaggawa haka?
Ni da shi ne ma.
Ke da shi? Wa kenan?
Dakta.
Oh, dakta naki?
Eh.
Me ya ce miki, me ya faru?
Na shiga supermarket siyayya. Suka shigo shi da matar shi.
Matar shi kuma? Ya yi aure?
Eh. Eh mai, ya yi aure.
To me ya ce miki?
Kin ga take wannan narke mishi a jiki?
To ke kuma me? Kishi kenan kike ji?
Sanin kanki ne, duk mazan da nake aura na fi son dakta domin ya iya soyayya.
To kuma shine aka gaya miki daga kan dakta maza sun ƙare. To amma ƙarasa mana in ji yadda wasan ya ƙare.
Kallo na i ya ce ga sabuwar matar shi har tana wai anti ina yini. Na ce a gidan uwarta na zama antinta, na nema antinta can wa ina aje dai a yi aure.
Dakta ɗin?
Ƙwarai kuwa.
Shi yake gaya miki a jiya ya aure? To kuma ya kika, kin amsa?
To ya zan? Haka na ansa ba yadda zan na bas da basar kai gane ina cikin damuwa.
Lallai haka ne. To amma kuma ni gani nake wannan abun ba abun damuwa ba ne.
Ina ɗan nan nasa da ya dawo daga London karatu. To me zai hana ki aure shi?
Kai. Kin taɓa jin an aure uba? An rabu man aure ɗan shi?
Ke, na manta. Kin san abinka da karatun ba zurfi yayi ba. Karatun Islamiyya. Iyakaci na izazin.
Gwara ke karantawa kika yi. Ni a rediyo dai na ji ana faɗa.
Ah, ki ce duk uwar ɗarin ce ƙwara ni na sha inuwar silin. Na kalli ustazai na makaranta.
To kan wadda duk ja ce.
Amma yanzu shawara ki kwantar da hankalinki. Da kuɗinki fa babu abin da kika nema kika rasa. Zuwa za a samo yaro ɗan bana bakwai ki aura. Kamar yadda ya je ya aure ya nuna miki.
Ko?
Tun yaushe?
Kai. Shi isa nake son ki gun shawara. Ba ni da aminiya ta wuce ki.
Shi yasa ni irin wannan abin ki daina tayar da hankalinki. Mafita ba wuya za ta yi ba in dai da 'ya'yan banki.
To shi kenan. An gama.
Shikenan. Allah dai ya sa mu dace.
Amin.